Farfesa kundin ilimi, mallami mai zurfin fahami, Farfesa Rashidu Ɗanbaiwa.
Godiya ga Allah Khaliki, salati ga manzo haziki, alaye da sahabu kainuwa, da shan Allah wadda su ne sanadi, addinin Musulunci ya yi faɗi, ya tsallaka ga Afirkawa. Ubangiji kai min luɗufi bayan fatahi, nai riwaya nai naƙadi kana in sharhi, wajen yabo ga Yarbawa. Farfesa zaƙaƙuri mai ilimi, jarumi jajirtacce hakimi, mai kula kowa baya keɓewa. Farfesa ilimi Allah ya baka, gaskiya riƙon amana siffarka, Farfesa Rashidu na kowa. A fagen ilimi baka da wari, wurin bayani ka iya tsari, Farfesa Ganiyu Ɗan Baiwa. Ilimin hadisi ita ce bigiranka, ƙaunar ma'aiki ita ce fatanka, Alhaji Rashidu Yarbawa. Kogin ilimi kai nitso kai yawo, sabbin ilimi ka tara ka kawo, gaishe ka Farfesa mai barabuwa. Ka yi aiki tuƙuru ba wasa, bautar makaranta hidimar al'umma shi yasa ka tsallake tsaranka babu turewa. Tsantseni ba ka shiga sharo aikinka, kula da lokaci ne a gabanka, ka tsara komai don amfanarwa. Kai wa'azi, kai lacca, kai aiki, kai mu'amala da kowa, kai sauƙi, taɓa doka ba ka ƙyalewa. Taskar ilimi mai tafiya da zamani ba shakka, magana akan waƙi'i a karatunka, daga shiriyar manzo kake ɗaukowa. Bayan ilimin hadisi ka yi fice, a fannonin ilimi baiwarka daban ce, Farfesa babu kai a lokal fiyawa. Allah ka ƙara salati da sallamewa ga baban Zainab, mijin Siddiƙa, uban Batula, masoyin kowa kaf, sahabbai da alayensa sharifawa. Marubucin baitoti Hafiz Ismail, bawa mai rauni masoyin mala'ika Mika'il, Allahu kai masa yafewa.